Sunana Fatima Joseph. Ni musulunta na yi, kuma cewa ka ita mahaifiyata ta ce wai idan har ni na ce zan yi addinin Musulunci, ita za ta kashe ni. Sabida haka ni ba zan bi ta ba, ni addinin Musulunci nake so. Ba kakata ce ta ce min in yi addinin Musulunci ba, ba kuma addata ce ta ce min in yi addinin Musulunci ba, ba kuma wani ne ya yaudare ni ya ce min in yi addinin Musulunci ba. Ni nake so in yi addinin Musulunci, ba kowa ne ya sa ne ce tunzura ne ce lalle lalle in yi addinin Musulunci ba. Ni nake son yi Musulunci, har yau har gobe ina son Musulunci.
Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Har yanzu dai game da wannan case da muke ciki na Fatima, wannan baiwar Allah da aka ɗauko ta da ƙarfi daga Adamawa aka kawo ta makarantar Bishara dole na Muhammad Muhammad. So alhamdulillahi, kamar yadda muka ga bidiyo suna ta yawo, mahaifiyanta ta je ta yi hira da Sahara Reporters, sannan kuma ana ta abubuwa dai da sauransu. To mu kamar yadda muka faɗa, ba muna buƙatar mu saci ɗan wani bane. Yanzu hakan nan muna tare da ita yarinyan, ga ta nan, haska ta kowa ya ganta. Sannan kuma muna tare da yatta ma wanda suke uwa ɗaya da ita, sannan muna tare da kakanta, ita mahaifiyan mahaifiyanta kenan, muna tare da ita kuma duka yanzu za mu ɗan ji bayanai daga gurinsu a taƙaice, saboda mutane su fahimci abin da ake ciki. Wani lokaci sai a yi ta bayanai, in mutum bai sani ba sai ya ta ɗaukan haƙƙin wanda bai kamata ya ɗauka ba. To, bismillah.
Assalamu alaikum rahmatullah. Sunana Fatima Joseph. Ni musulunta na yi, kuma cewa ka ita mahaifiyata ta ce wai idan har ni na ce zan yi addinin Musulunci, ita za ta kashe ni. Sabida haka ni ba zan bi ta ba, ni addinin Musulunci nake so. Ba kakata ce ta ce min in yi addinin Musulunci ba, ba kuma addata ce ta ce min in yi addinin Musulunci ba, ba kuma wani ne ya yaudare ni ya ce min in yi addinin Musulunci ba. Ni nake so in yi addinin Musulunci, ba kowa ne ya sa ne ce tunzura ne ce lalle lalle in yi addinin Musulunci ba. Ni nake son yi Musulunci, har yau har gobe ina son Musulunci.
Da kanta ne kuma, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda ya sa mata wannan abun a bakinta. Ita ne ta yi wannan bayanin da kanta, kuma ba abun mamaki bane, kakanta musulma, yatta musulma, yan uwansu da yawa musulmai. So akwai wannan environmental factors ɗin da yake iya sa mutum ya zama haka. So abin da muke faɗa shine mahaifiyar ta fahimta yanda ita mahaifiyarta ta barta ta yi Kiristanci, ita tana Musulunci, ta yi haƙuri ta bar yarinyar nan ta yi Musuluncin ta kawai, a zauna lafiya. Wannan mu muna ganin kamar fitina ne take so ta ɗaga gaskiya. Allah ya sauƙa. To ga yar nata, ina ga ita ma za ta abin nan ko, to sai ki dan bata guri ita ma ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ce yayar waccan da ake kira da suna Fatima, daga garin Ganye take, kuma ni ce ‘yar waccan da ta kawo karar Fatima a nan jihar Bauchi. Ni musulma ce, ba a wajenta na girma ba, kuma har yau har gobe ina ɗaukar ta akan ita mahaifiyata ce. Ban taɓa guje ta ba, kuma ban taɓa ba ma ƙannena shawara akan su guji addinin ta bai da kyau su biyo ni ba. Ita tana ganin kamar tilasta ta aka yi. Ina mai ba ta haƙuri akan ta yi haƙuri ta bar Fatima ta zauna a Musulunci, addinin da take so a bar ta ta zauna don a samu zaman lafiya da kowa.
Na'am, to bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Har yanzu kamar yadda na faɗa, kun ji yanda aka yi magana da ita yarinya da kuma yanda aka yi magana da addanta wanda suke uwa ɗaya. Sannan kuma yanzu haka muna tare da kakanta wanda ita ce mahaifiyar ita maman wannan yarinya Saratu. To kuma ga ta nan, za ku ji bayanai daga bakinta ita ma. Mu muna so kowa a bashi ‘yancinsa ne, ba wanda za a tilasta shi a masa dole. Dan duniya su ba su san me yake faruwa ba. In an haska din an gani shine kowa zai sani. Mu ba ma tilasta kowa. Kowa ya abin da yake so ya yi tsakaninsa da Allah kawai. To kaka, sannu. Bismillah.
To.
Sai kusa da bakinki.
Ni ne kakan Fatima daga Ganye. To, Ita ta yi musulunci, da ta yi, maman ta ce ba ta so. Da ta yi a wajenta, kamar maman ta takura ta, sai ta gudu ta zo wajena. Da ta zo shine tana yin sallanta, ta karɓa kalman shahada. Shine maman ta gudu ta zo ta ɗauke ta, ba na nan ma, ina wajen rasuwa, ta zo ta sati yarinya ta koma da ita. To daga baya kuma na ji maganganu da yawa, ta ce ni ne na je na shigar da yarinya a musulunci. To abun bai yi mini ba. Har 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 ta ɗauka yarinya har zuwa nan, wai zuwa makaranta a Jos ne ko a ina ne. To ni ban sani ba, sai yanzu na gane wurin da yarinya take. Yanzu na nan tare da yarinya. To na gode. Ko akwai wani bayani ka? Ni ma ina musulmi, ban takura ta ba. Don Allah ina roke ta ta bar yarinya ta shiga musuluncin nan. Ni ka abun da nake so, abun da yarinya take so a bar ta, ita ma ta karɓa 'yancin kanta. Abun da nake so.
To kamar yadda kuke ji dai, ita kakan tunda ta zo abin da take faɗa kenan cewa ita tana musulma, maman yarinya tana kirista, ba a taɓa jin su da ita ba. To tunda ba a taɓa jin su da ita ba, yaya ita kuma za a dinga jinta da ‘yarta a ita tashin hankali da sauransu? Ta ce duk wannan tashin hankalin ita ba ta so. Inda haka ne ai ita ma da za ta yi ta tashin hankali da ita tunda ita ta haife ta. Amma da ta ga ta zaɓi Christianity shine abin da ya mata, shikenan sai ta batta. Shine ita ma yanzu take cewa to ta bar ‘yarta mana, ita ma ta zaɓi abin da take so. So wannan shine a taƙaice, kuma bana tsammanin ko musulmi ko kirista, duk mai son zaman lafiya, akwai wanda zai ji wani tunani kuma mummuna akan wannan abun. Gaskiya duk abin da ya kamata a ce an yi na adalci an yi akan wannan abun. So da Allah mu yi haƙuri akan wayannan abubuwan, sannan mu san cewa duk abin da muke ɗin nan a nan duniya akwai fa ranar da duk za mu watse ya zama babu mu. To ya zama in an zo ba da tarihin ka, a ba da tarihi mai kyau, kar a ba da tarihi mummuna a kanka. Kar ya zamo ‘'ya'yanka na cikinka ne suke ba da tarihi akan kayi kaza mara daɗi ko kayi kaza mara daɗi ko kayi kaza mara daɗi. So sai mu yi haƙuri akan waɗannan abubuwa ɗin. Allah kuma ya taimake mu. Wannan yarinya Allah ya mata albarka a duk inda take. Allah kuma ya inganta rayuwanta, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Kamar yadda muka faɗa dai, har yanzu wannan case ɗin yana gurin 'yan sanda, suna kan bincike. Don haka har yanzu wayannan muna yi ne dai kawai saboda a wayar da kai wa mutane su fahimci abin da ake ciki. Allah kuma ya taimake mu. Kaka, kina da wani magana da zaki na ƙarshe ne?
To, ni kam na ƙarshe kam ina gode wa Fatima sosai, ina gode mata yanda ita ta jimre da wahalan da ita ta sha, aka kai ta Tongo, ta je ta zauna tana shan wahala har zuwa nan. Kai, na gode mata. Mutane su duba abun da yarinyar nan tana shan wahala, yanzu ta zo ta samu wuri tana zaune, kuma maman ta zo da tashin hankali ta ce ita kam bata yadda ba. To ba kyau, ta yi haƙuri yanda ni ma ina haƙuri da ita. Ta yi haƙuri yanda ni ma ina haƙuri da ita. Ni ka abun da